Duk wata hidima ta addini tana shiga ƙarƙashin fi sabilillahi, amma asali shine jihadi, shine fi sabilillahi. Da Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi. Fi sabilillahi jihadi ake nufi asali, amma malamai suka ce baya hana gina masallatai, shi ma fi sabilillahi ne. Baya hana ɗaukar ɗawainiyar yara masu ƙwazo na musulmi wanda za su iya yin karatun da al'umma za ta amfana, amma kuma 'ya'yan talakawa ne, ga ƙwaƙwalwar amma ba ko sisi, to sai a ɗauki nauyinsu, shi ma ya zama wa fi sabilillahi. A sai motar da 'yan agaji za su rinka zuwa wa'azi, shi ma wa fi sabilillahi ne. A bawa wanda zai shiga ƙauyuka yana wa'azin maguzawa albashi, shi ma wa fi sabilillahi ne. Amma dai asalin fi sabilillahi shine mai jihadi. Wabni sabili, da ɗan tafarki. An gane ko? Ɗan tafarki shine matafiyin da guzurinsa ya ƙare. Kun san a da lokacin da ba bankuna, mai tafiya in zai yi tafiya kuɗinsa dole suna jakarsa. To in aka yi rashin sa'a ya baro gida kuɗin sai suka zube, ko ya gamu da 'yan fashi suka ƙwace, to ko mai kuɗi ne a garinsu yanzu ya zama mai talaka, saboda ba magana a yi masa transfer, ba magana ma ya waya ya ce na waje kaza. To shi yasa Allah ya ce irin waɗannan har zakka a rinka ba su. To a nan ma wani attajiri wanda ban taɓa ganin irinsa ba a tarihi zan faɗa don in kwaɗaitar da wasu, kuma shi don mi masa addu'a ta alkhairi. Wani bawan Allah a Agadas, sunansa Alhaji Ammani, don mutanen Agadas sun san shi. Shi gidaje ya gina na alfarma a Agadas. Wannan gidan daga duk inda baƙo ya zo kawai ya zo ya zauna. Gida fa na alfarma, komai da kake ji akwai, da AC da komai. Kuma ba wai ka shiga gidan ba ne kadai, in ka shiga gidan kuma akwai masu hidima. Wallahi har ka bar gidan nama sai ka ture. Kuma bakin nan na ko ina fa, shi Ahlus sunna ne, amma kana gidan in kai malamin Ahlus sunna ne ka je, zaka ga malamin bid'a ya zo. Kai hatta makiɗa sai kaga sun zo. Shi kawai yayi waƙafi ne gidan baki. To wannan ba mu saba ganin sa ba a ƙasashen mu, a ce wai mai kuɗi yayi gida na baki, ba fa hotel ba, amma gida ne na alfarma da ma'aikata da komai. Da ka shiga gadin Agadas kai kanka yanzu tafi gidan Alhaji Ammani, gidan baki ne. Wata rana mun je da ni da Dr. Abdallah Gadon Kaya. Tun ba mu tashi ba da asuba ake buga mana ƙofa, ga soyayyen nama, ga gasasshen nama, ga ta ce anya malam za mu bar garin nan kuwa. Da kuma wannan gaskiya karamci ne na iyayenmu na Nijar, ƴan uwanmu na Nijar. Mutumin Nijar ta fuskar karamci wallahi ba sa'an ɗan Najeriya ba ne. Wallahi kunya muke ji mutanen Nijar su zo mana bakunta, dan ba za mu iya musu 1 bisa 10 da suke mana ba. Ka je Nijar a aje maka rago, kai a nan kaza ba za ka iya ba baƙo ba. Ba wai kuɗin ne ba babu ba, akwai. In ma ana magana kuɗin ai ba haɗi, amma zuciyar ba ɗaya ba ce, karamcin ba ɗaya ba ne, karamcin ba ɗaya ba ne. To da haka dai wannan sunna ce ita kuma ta Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ya fara hidimar baƙi, bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, amma ya maka hidimar da za ta gigita ka. Shine Allah ya ce wa hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin. Shin labarin baƙin Annabi Ibrahim wanda aka mutunta su aka girmama su bai zo maka ba ne? Duk waye girmama waye mutunta shine Ibrahim. Shi yasa Hariri Albasari a cikin muqama ya ce wa hurmati shaykhi allazi sanna alqira wa assasa almahjuj fi ummi alqura ma indana li dariqin idza ara siwa alhadisi wal munaqi fi dhara wa kayfa yaqri man nafa anhu alkara dawan wa bara a'zumahu lamman bara fama tara fi ma taqulu ma tara ko fi ma zakartu ma tara. Wata waƙa Hariri zai kwarzanta Annabi Ibrahim, ya ce na rantse da alfarmar dattijan da ya sunnanta garar baki. Waye dattijan da ya sunnanta garar baki, saukar bako, ai masa hidima? Annabi Ibrahim. Bakin suna shigowa bai san su ba, bai san daga inda suke ba, kawai sai ya tafi gida sai ga gashashen dan baraki. Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin. Ba fa tunanin wai daga ina kake ba, na san ka, a'a, ko me yasa baka yi mun waya ba, rowa yan zamani ko to ya zai zo bai mun waya ba. Su ba wannan magana ake ba. Larabawa sun gaji wannan daga Annabi Ibrahim, har suna da wani abu da ake kira da suna naru kira. Naru kira, idan kana karanta adabin Larabci zaka ci karo da wannan kalmar naru kira. Ita naru kira, Larabawa sun kasance ne a da Saboda tsabar karamci da son su girmama baƙo su yi masa hidima, cikin dare in za a kwanta sai a yi abinci na alfarma a ajiye, kawai sai a kunna wuta a batta tana ci balbal balbal. To abin da wannan wutar take nunawa, duk inda baƙo ya hango wutar, wai ya san nan gidan an tanadi abinci dan baƙi, ko daga ina kake. Wannan sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Alherin Allah ya gaida Alhaji Ammani. Da haka ya kamata mawadatan mu su kwaikwayi irin wannan.